الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu ƙarfe 3 da minti 21, 22 ga watan 7, 2024. Wato afuwan yan uwa, a yi man afuwa idan na yi kuskure, dan ɗan adam mai kuskure ne, a yi man afuwa. Idan kuma na yi daidai, a saurare ni da kyau don Allah, kuma a yi man adalci. Wato 'yan ƙasa suna ƙara fushi, fushi na ƙara bayyana na 'yan ƙasa. Ni ban taɓa ganin malamai sun yi fushi irin wannan lokacin ba, wasu daga cikin malamai. Kusan dai duk malamai ma gaba ɗaya sun yi fushi. Sauran 'yan ƙasa fushi na ta bayyana, matasa fushi na ta bayyana, amma dai ana samun daidaito a wajen ra'ayi insha Allahu gwargwadon hali game da abin da ya shafi faɗakar da gwamnati ta yi abin da ya dace ga 'yan ƙasa, da musamman ma kiraye-kiraye akan sha'anin zanga-zanga, a yi ko kar a yi. To, ni dai kafin kowa ya fushi a ƙasar nan, kafin kowa ya fushi, kafin duk wani malami ya yi fushi, in dai ba irin waɗanda dama 'yan adawa ba ne na Muslim Muslim, to kafin kowa ya fushi, ni na fara yin fushi a ƙasar nan, ko ina cikin waɗanda suka fara fusata a yadda tafiyar gwamnati ta fara. Tako ɗaya biyu na gwamnatin na gano cewa akwai matsala, kuma na yi fushi, kuma na yi magana da yaren 'yan ƙasa talakawa. Da ƙarshe dai na fuskanci challenging ba ƙarami ba, mai ba ƙarami ba ƙarami ba. Allah dai subhanahu wata'ala ya sa aka zo aka sasanta. To ni na riga na yi wannan fushin har ma na sacewa. Tun lokacin na riga na gama ɗaukan matsayi na in dai wa'innan 'yan siyasan ne a yanzu dattijan nan. Ku yi haƙuri dattijai, idan muka ce dattijai ba muna nufin kowa da kowa ba fa. Ku yi adalci, ku sani magana ce ta Hausa. Idan Bahaushe ya ce fa yau babu kuɗi, ba yana nufin ba kuɗi gaba ɗaya ba, shi bai da shi, wasu ba su da shi. Idan Bahaushe ya ce kai duniya yau talauci ya naɗe kowa, ba yana nufin kowa da kowa ba. Saboda haka idan muka ce dattijai ba muna nufin kowa da kowa ba. Yawwa, in dai wa'innan dattijan ne dai wa'inda suka saba da ƙarya, suka saba da zaluntar matasa, in dai su ne, in dai su ne, to wallahi matasa ina gaya muku, ko kun yi zanga-zanga kun yi aikin banza. Tahi zanga-zanga ma halacci in dai akan wa'innan ne, wallahi tallahi ko kun yi zanga-zanga kun yi aikin banza. Za ku zo ku kashe ƙasar ku, kai tafi ko da shi title ɗin ma zanga-zangar ya tabbata, don title ɗin zanga-zangar ba zanga-zanga ba ce na cewa a gyara kaza, a gyara kaza, a zanga-zanga ce na kawar da gwamnati. Yawwa, end bad government aka ce, kai kar kai kauda kai ƙarshen mummunan gwamnati. To ko da wannan title ya tabbata kun kawar da gwamnatin, su dai wa'annan da kuka gani su ne za su hawa. Wa'annan wasu rubabbun ne za ku kawar da wasu rubabbu, wasu rubabbun su hau. Wa'annan da kuka gani masu fararen gyamman nan, galibinsu su ɗin ne za su sake hawan gwamnatin, su sake yin watsi da ku. Yawwa, kamar yadda suka yi watsi da ku. Mafi yawansu suna nan ba su cikin gwamnati ne, ai mun san wasu su lokacin suna cikin gwamnatin tsit suke, ko yanzu idan suka sake shiga cikin gwamnatin tsit za ka ji su. Saboda haka ni ina ganin na fi yadda da maganganun a wa yake Sharafuddin yake wannan matashin nan mai hankali, matashin nan mai hankali, alhamdulillah, wala uzaki alallahi ahada, amma dai halayensa suna nuna yana da hankali kuma yana da manufa kyakkyawa. Wannan ra'ayi nashi na cewa dai a yi ƙoƙari a goyi bayan matasa, wallahi na hi wato matasa su kafa gwamnati, amma matasan wa'inne Masu tarbiyya, waɗanda za su saurari manya na gari masu kishi. Abinda ni wallahi tuntuni na yi magana, manyan malamai na idan sun suka ji wannan magana ta, sun san na yi wannan magana ba so ɗaya ba, kuma sun san ina akan wannan magana tun kafin a yi zaɓe. Na daɗe da wannan ra'ayin cewa fa dole fa a sake sabon salo na siyasar Najeriya nan. Dole dole ya zama mutanen kirki, dattijai, 'yan siyasa masu kishi, jami'an tsaro masu kishi, malamai masu kishi, sarakuna masu kishi. A yi ƙoƙari a samar da yara matasa masu kishi, a ɗora su akan turba su ƙwace gwamnatin da wannan shi kaɗai ne. Amma in ba haka ba, to fa ko an yi zanga-zanga an kawar da gwamnatin, to ku tabbatar da cewa to tsugunne ba ta ƙare ba, an sai da kare an sai biri. Ni abin nake gani shine, a madadin zanga-zanga, ni na ba da ƙwarin gwiwa a yi abin da zai tsoratar da wa'innan miyagun mayu, shine a ziga matasa su yi katin zaɓe, a ziga matasa su yi kishin ƙasarsu, a ziga matasa su so ‘yan uwansu, su so ƙasarsu. Mu ɓangaren arewa su so addininsu. Idan Allah ya taimake mu lokacin zaɓe ya zo, aka samu matasan kudu da matasan arewa suka haɗa kai, to sai a zubar da mafi yawan ƙazamin mayu waɗanda suke riƙe da madafun iko a yanzu. Mayu kuma kuda ina gaya muku, ba wai duka dai mayun ba fa, akwai wallahi mutanen kirki a cikin wannan gwamnati, wallahi wallahi akwai su. Idan ba mu samu damar kawar da wato dukkan su ba, misali kila matasan kudu ba su ba matasan arewa goyon baya ba, saboda su matasan kudu iyayensu da manya-manyansu suna kishinsu. Tunda yanzu ga titin Kaduna, titin Abuja zuwa Kano, an kwashe kayan, mafi yawan kayan aikin gaba ɗaya an kwashe an kai su kudu. Kaga waɗanda suka kwashe kayan aikin titin Abuja zuwa Kano, kaga ba ma magana batun Abuja zuwa Sokoto aka yi ba, shi wannan ko labari ba ba a yi. A daga Abuja zuwa Kano, wannan titin da aka kwashe, ina aka kai? Kudu aka kai. Kaga kenan su yan kudu suna da masu kishi. Yaran kudu, iyayensu da manyan suna kishin su. To idan aka waye gari yaran matasan kudu ba su goyi bayan matasan arewa ba, to mafi karanci mu gyara ita siyasa arewa, tun daga kansila, ciyaman, gwamna, ɗan majalisar dokoki na jiha, ɗan majalisar tarayya, sanata na arewa, ya zama dukkan su gaba ɗaya masu kishi ne, masu kishi ne, masu kishin addininsu, masu kishin yankinsu. To idan muka samu wannan, wannan kaɗai idan mun samu, to aƙalla mun aikinmu ya wuce rabi na gyaran Najeriya da samar ma Najeriya ci gaba da samar da ainihin kyakkyawan makoma ga al'ummar mutanen gaba. Mafi karanci idan muka yi haka. Amma magana batun zanga-zanga, har yanzu ni ban gamsu ba. Tare da malamai sun hito har zage-zage suka yi, har da wani yana zagi, yana hada da zagin uwa, duk fushi ne. Duk irin wannan fushin mun riga mun yi shi mun saci. Yau irin wannan yanzu malaman da suke zuwa suna zagin malamai yan uwansu a mimbari, to ni ba malaman na zaga ba, ba ma wannan, ni gaba ɗaya ƙolin ƙololuwa na je na rikito saboda tashin hankali da baƙin cikin da na fuskanta na irin matakalin ita wannan tafiya ta wannan gwamnati. Tsakani da Allah mun yi magana, amma problem shine ba a ji. Irin wannan yaren na zanga-zanga shi ake ji. To mu ba mu yarda da zanga-zanga ba, ba mu yadda ba, ni dai ban yadda ba. Kuma wallahi duk wani wanda ka ga yana kunhon baki akan sha'anin zanga-zanga a yanzu, to ba zai wuce hadafi kamar haka ba. Ko dai manufarsa ta ɗaya shine kishin ne, ko kuma a'a, tsakanin da Allah ba wai kishi yake da shi ba, hushi ne kawai, ko kuma a'a, so yake kawai ya je ya hau, shi ma ba kishi yake da shi ba, ko kuma a'a, yana son kawai a samar da ɓaraka don ya kammala aikin da Turawa suka turo shi ya yi. Wannan kawai shi ne.
Ko kuma bai fahimci lamarin ba kawai. Amma wallahi kowa ya san zanga-zanga abin take haifarwa ba abu ne mai kyau ba. Na ji wani malami yana wani analysis cewa wai ai an yi abin nan, wai a musulunci ai gwamnatocin da an yi zanga-zanga, daular Muawiya an yi zanga-zanga, daular kaza, daular kaza. To in tambaye ka, waccan daular, waccan zanga-zangar da aka yi, alheri ta haifa ko sharri ta haifa? Hatta ainihin warewar da Sayyidina Husaini ya yi wa Muawiya, ya zo aka ya zama sanadiyar waɗanda suka kira shi aka yi wannan tawaye ɗin suka kashe shi, alheri ne abun alheri ya zama? Wannan ba magana ba ce wallahi tallahi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala taimake mu. Wannan ni shine ra'ayina, mu goyi bayan matasa, kuma matasa masu tarbiyya waɗanda za su iya sauraron manyan mutane masu experience na ƙwarai. Suna nan a cikin gwamnati, suna nan ƙasa ba gwamnati, suna nan 'yan kasuwa. Don haka ya kamata idan ma ainihin ba mu iya kame Najeriya gaba ɗaya ba da masu kishin ƙasa, to mu yi ƙoƙari mu gyara arewacinmu. Allah ka taimake mu, ya ba mu zaman lahiya, ya kawo mana ƙarshen tsada, kuma Allah ya sa ita gwamnatin ta yi maza maza ta gyara abin da ake son ta gyara don mu zama lahiya gaba ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.